بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri wanda muka yi masa suna Tare da Tambayoyinku. Wannan shiri ne wanda Markaz ta ware shi, a kullum za a rinka gudanar da shi a bisa gwargwadon tambayoyi da muka samu an tura mana, za mu rinka ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya muna amsa su. Ubangiji nake roƙo ya sanya mana albarka, ya kuma datar da mu, ya gafarta mana laifukanmu. Masu tambaya na farko, lura da ba mutum ɗaya ba ce ta yi tambayan, tambayan ta maimaitu, suna yin tambaya akan salatul ishraq, sallan da ake ce mata salatul ishraq ko kuma salatul shuruq, yaya take kuma ya sharuɗanta suke, kuma yaya lokacin ta yake, wani lokaci ne ake yin ta. To amsa akan wannan tambayan shine da kwai hadisi wanda ya zo, wasu daga cikin ma'abota ilimi sun inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya yi sallan asuba a jam'i, sa'annan ya zauna yana ta ambatan Allah har rana ta fito, ya yi sallah raka'a biyu, za a ba shi ladan aikin hajji da umara cif da cif, cif da cif, cif da cif. To wannan shine hadithin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya yi sallan asuba a jam'i, sa'annan ya zauna ya yi ta ambatan Allah, yana ambatan Allah, misali karanta Ƙur'ani ko tasbi'i ko istighfari, yana ta yi har rana ta fito, ya yi sallah raka'a biyu, za a ba shi ladan aikin hajji da umara cif da cif. Shi yasa ɗaya daga cikin magabatanmu yana cewa kullum sai ya ce yau ya samu ladan aikin hajji da umara cif da cif. Aka tambaye shi ya aka ya samu, sai ya ce ya yi wannan sallan mai suna salatu ishraq ko kuma salatu ashuruq. To kafin na ba da amsa wannan tambayan, da kwai abin da nake so in tunatar da mu shi shine wannan abin da aka ce ya samu ladan aikin hajji da umara cif da cif, ladan ya samu, amma wannan sallan bata ɗauke mai zuwa aikin hajji da umara ba. Da haka kada mutum ya ɗauka misali tunda har na yi wannan sallan ai shi kenan kawai ni yanzu ba sai na je aikin hajji da umara ba. A aikin hajji da umara suna nan kan mutum, shi wannan alada ne ya samu, amma ba su ɗauke mai zuwa aikin hajji da umara ba. To wannan shine yanda ake wannan sallah. Mutum in namiji ne zai yi sallan asuba a jam'i, sa'annan ya zauna inda ya yi sallah ya ta ambatan Allah, idan rana ta fito sai ya tashi ya yi sallah raka'a biyu. Idan mace ce, bayan ta yi sallan asuba a kan lokaci, sai ta zauna a gun da ta yi sallah ta yi ta ambatan Allah, idan rana ta fito sai ta yi sallah raka'a biyu. To sa'annan idan rana ta fito, ba wai daidai sanda ranar ta fito ba ne mutum zai yi sallah. A'a, mutum zai jinkirta kaɗan ranar ta ɗaga gwargwadon mashi, kamar yadda mun sani hadisai da yawa sun zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah daidai sanda rana take fitowa. Annabi ya bayyana cewa rana tana fitowa tsakankanin ƙahunhunan shaiɗan guda biyu, a lokacin masu bautar rana suke zuwa yi mata sujada. Da haka ashe kenan ba wai tana fitowa bane mutum zai je wannan nafilan, mutum zai jinkirta mata gwargwadon minti 15. Wasu yana cewa za a ƙara minti 12 zuwa 15, amma abin da ya fi mutum ya bata minti 15 saboda ya fita daga saɓani. Da haka ƙaddara yanzu idan rana tana fitowa ne ƙarfe matsalan 6:30, kamar yadda wani bawan Allah ya mun bayani, rana tana fitowa a munan Kaduna 6:30, amma lokaci ne mai caccanzawa. To sai ka ƙara minti 15, sai ki ƙara minti 15 a kan wannan lokacin. Misali in minti 15 ya yi, bakwai saura minti 10 ko makamancin haka, mutum sai ya tashi Ya yi sallan shi raka'a guda biyu. Sannan idan wani uzuri ya tada mutum, kamar mutum ya je sake alwala, ko wani dalili ya sa daga guri kaza ya canja ya koma wani guri, zubewar ruwa ko makamancin haka, wannan babu komi, sallan shi sharaɗinta bai ɓaci ba. Amma da mutum zai tashi ba tare da wani uzuri ba, ya hau kan gado ya kwanta, ya yi bacci ya tashi, to wannan ba za a ce ya yi salatul ishraq ba, sai dai a ce ya yi salatu duha, salatu ad-duha. Mu riƙe da kyau. Da haka wannan shine bayani akan lokacin yinta. Mutum zai yi ta bayan rana ta fito ta ɗaga gwargwadon mashi, ana ya ba rana bayan fitowanta ya ƙara minti 15 ko kuma minti 12, amma abin da ya fi mutum ya ƙara minti 15. Wannan shine bayani a taƙaice akan wannan tambaya na salatul ishraq, da fatan ta fito. Allah ka taimake mu, Allah ka datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.